Bismillahirrahmanirrahim. Littafin wasu matan. Yanzu za mu ɗora.
Bata gama shiga ruɗu ba sai da aka buɗe mata kantamemiyar ƙofar nan ta hango wani haɗaɗɗen gari. Tsayawa faɗar tsaruwar wannan masarauta ba ta baki ba ne. Wata irin masarauta ce tankamemiya mai masifar girma, wadda duk inda ka kalla bayi ne sahu-sahu, kama daga baƙaƙen fata da farare. Daga kallon wannan masarautar ƙasan akwai cikakken iko a cikinta, akwai zallan mulki da izza, yadda kowa ke aiki cikin nutsuwa yana kaffa-kaffa don kar ya kuskure. Tafiya suka yi mai ɗan nisa sannan suka zo wani round. Shan round ɗin suka yi suka ƙara zuwa wani wajen, sai ga su a wata babbar masarautar da ta ci uban wadda suka gani a baya. A bakin wani tamfatsetsen gini suka tsaya, gaba ɗaya ta kasa furta kowace kalma domin ƙafarta ta kasa ɗaukanta sam. Sai da Maryam ta taɓo ta sannan ta dawo hayyacinta sosai. Mu je mana, mun iso inda ya kamata a fara kawo ki kafin ki dangana da mai martaba. Jikinta a sulalɓe aka buɗe mata ƙofa ta fita, tana son tambayar Maryam ba dama don ta hana ta fuska, gashi ta canza sai Larabci take. Suna shiga falo ɗin wasu kyawawan mata Larabawa suka taso cikin hanzari suka yo kanta suna mata marhaban. Bin su kawai take da kallo dan ba wata Bahaushiya banda Maryam wadda ta sani ta koma wadda canza ta koma Larabci ita ma. Juyowa ta kalle ta, "Tom Humaira, na gama aikina, ni zan koma ɓangaren mu na bayi. Ina roƙon Allah ya sa ki nasara akan abin da suke nema. Shawara ɗaya zan baki, ki daure ki musu biyayya. Saɓa musu daidai yake da rasa rayuwarki gaba ɗaya. Sannan idan kin san baki da budurci ki sanar, matsawar aka ji ki ba budurwa ba sunan ki gawa. Ina baki shawara ne don na ji ina ƙaunar ki, ina yi miki fatan samun nasara." Tana gamawa ta juya ta fita tana goge hawaye, wanda hakan ya sa Humaira ta zube a wajen. Girgiza kai yayi yana mamaki sosai. Sweetheart, ban san shiga lamuranki yanzu domin gani ake yi ni ce nake hana ka aure. Sorry sweetheart, ban san shiga lamuranka yanzu domin kuwa ni ce ake ganin ina hana ka aure. Amma wallahi yarinyar nan shegiya ce, bata da uba, kuma ita kanta karuwa ce mai license. Gaba ɗaya sai da jikinsa ya kama rawa dan magana ta zo masa a bazata. Kenan har mutane sun sani har haka? Tambayar da yake yi wa kansa kenan, duk da ya san komai amma jin abin yayi kamar sabo, musamman da ya san matsayinsa, a ce ana yawo da matarsa haka da sake. Amma na yi mamakin wannan maganar daga bakinki, to wa ma ya gaya maki duka wannan maganganun, daga ina suka fito? Ka bari kawai, ba sai ka san wanda ya gaya min ba, amma ina so na tsaya ne ka tsaya kai bincike akan wannan magana, amma ni ba za ka ji haka daga gare ni ba, hasali ma ba za ka ji wanda ya gaya min ba, amma ina so ka tuna cewa waye kai, waye matsayinka, ya matsayinka yake a duniya. Don haka na gama nawa sweetie. Ta wani rungume shi, gaba ɗaya baya cikin hayyacinsa domin ko ya shiga tashin hankali. Cikin kiɗimewa ya ce, waye zai gaya mata? Cabɗijan. A ransa yake zancen, bai san magana ta fito fili ba. Mutum ɗaya kaɗai na san na gaya wa gaskiya, tabbas lallai akwai matsala babba. Wani farin ciki ne ya ziyarci zuciyarta don ta san ba a hayyacinsa yake ba. Yanzu wasan zai fara, don shi idan ya shiga tashin hankali takan gane, amma tabbas ta san cewa bai san ya faru ba. Shafo kai kanshi tai a hankali ta ce, magana ta gaskiya ba zan so na ganka a cikin damuwa ba. Na san kana son ta matuƙa, hakan ya tabbatar min ka san komai dangane da ita, amma ka jure hakan. Duk da ta ce kar na sake na gaya ma gaskiya, amma ba zan iya jure kallon ka cikin wannan yanayin ba. Gwaggo ce ta sanar da ni komai har tafiyar mahaifiyarta Saudiyya, amma na mata alƙawarin ba zan sanar ma ba. Don haka kai ma kai min wannan alƙawarin, domin yanzu haka akwai shirin da take na cutar da yarinya. Don haka ka kwantar da hankalinka, ka yi bincike sosai akan yarinyar. Ni ma zan taya ka, na maka wannan alƙawarin. Wata runguma ya yi mata yana sauke ajiyar zuciya, yana jin tsananin ɗaci Da tsanar Gwaggon wadda ya ɗauka a matsayin mahaifiyarsa, amma ta kasa riƙe sirrinsa. Suna zaune a tsakar gida suna hirarsu gwanin sha'awa. Hani ke kwantarwa da Subai a hankali har ta ware suka hira sosai abinsu. Gwaggo ce ta fito daga ɗaki tana magana. "O yaran nan, kun nemi waje kun zauna, ko yunwar cikin ku ba ku ji? Maza ku ci abinci 'yan albarka." Jalof ɗin makaroni ta zuba masu. Daman Hani gwana ce ta cin jalof. Nan suka zauna suka ci suna hirarsu. Hani ta takura Subai'a akan lallai sai sun ɗan zaga sun miƙe ƙafa. Ranta bai so ba dan ba fita take ba, amma dan farin cikin Hani ta miƙe ta zuba hijab ɗin suka fita. Kunya ce ta kama ta matuƙa, shi kansa kunyar ce ta kama shi. Ya fara sosa ƙeya. Sannu da zuwa, Anty Rahama. Jin hakan rago yaran suka fito da gudu. Murmushi kawai take na jin daɗi. Da sauri ta ɗauki baby boy ta cilla sama tana masa wasa yana ɓangala dariya. Shi kuwa gogon duk ya diririce don Allah ya yi shi da matuƙar kunya kamar mace. Da ƙyar ta ƙarasa har ƙasa ta durƙusa ta gaida shi. Kunya yake ji sosai, musamman ta zo ta same shi yana tuƙa tuwo. Kunyar duniya duk ta rufe shi. Matsawa ta yi bayan sun gaisa ta karɓi tukunyar. Bai ce ƙala ba don kunya. Yaran kuwa sai murna suke yi, sun rufe ta da hira kala-kala. Cikin baƙin ciki da Allah wadai da halin Lawisa take tuƙa tuwon da mayar ya. Nan da nan ta ƙarasa wanke-wanken, Ilham na mata ɗauraya. Sai da suka gama ta kwashe tuwon ta zuba a kular. Bashir na ɗaki yana leƙo ta, yana ta raya abubuwa da dama a ransa. Shi kaɗai ya san yadda yake ji da shauƙin da yake ciki, amma ba damar nunawa domin ya san ba mai yiwuwa ba ne. Cikin hanzari ta share tsakar gidan ta gyara falon ɗin. Sannan ta ɗebo uniform ɗin yaran da suka cire a falo don sun yi datti ta wanke su. Bayan ta wanke ta shanya, abin baƙin ciki ko turaren wuta babu a gidan. Haka ta bayar aka karɓo na tsinke ta sa, tuni gidan ya hau ƙamshi. Daidai lokacin an kira sallah ya tafi masallaci cike da bege da shauƙin Rahama. Jin gidan yake yi kamar ba nasa ba, ko ina tsaf. Ga ƙamshi, musamman da ta ɗaura miya, ƙamshi kamar me. Sallah suka yi da yaran, ta sa su a mota suka je gida suka jawo gidan suka fice. Yana hango su yayi mamaki, don haka bai bi bayan su ba, suka taka da ƙafa har suka bar layin. Sa su tayi a mota suka tafi asibiti, ta fara kai Ilham, suka yi mata dressing, suka bata magunguna, suka biya supermarket su yi banza su yi wofi don shauƙi take ji ta rasa na me. Madara, Milo, Indomie, komai 'yan school ta su bobo su biju, alawoyi, kaya dai kala-kala sosai ta sai musu. Suka wuce gida. A titi ta yi fakin lokacin ƙarfe 9 ta yi. Hankalin Bashir ya gama tashi ya ji sallamar yaran da almajirai suna shigo da kaya. Cikin sauri ya ce, "Tana ina?" Yaran suka ce nan ta kawo su ta juya, ana kiranta a gida. Lawisa tana zuwa bata sha wahala ba ta shiga gidan. Kamar ɗazu yana falo a zaune yana kallon news. Sallama ta yi masa ya amsa, cikin wani salon iskanci yake kashe mata ido. Tasowa ya nufo ta yana wani irin abu, har buga ƙafa yake wai shi shagwaɓa. Haba baby na, ina ta jiranki tun ɗazu, na ƙagu ki zo, yunwa nake ji ki bani. Wani tashin hankali ne ya ziyarci zuciyarta abin da ta ji bambara kwai, namiji da suna Hajara. Bata gama shan mamaki ba sai da ya ƙaraso ya rungume ta yana kukan iskanci, tana buɗe baki ya maida nashi a kai ya rufe. Jiri ne ta ji yana neman kada ta, abin ya shallake tunaninta don ita ko a mafarki ba taɓa tunanin iskanci nasa ya kai haka ba. Kafin ta yi wani yunƙuri ya zuge zip ɗin rigar jikinta. Gefe guda ya gama rikita ta da salon kiss ɗinsa. Wani kukan kura ta yi ta ingije shi wanda saura kaɗan ya faɗi. Ya gyara tsayuwarsa yana kallonta, ya zuba mata ido kamar tsohon maye. Duk da haka bai fushi ba, sai murmushi da yake sakar mata.
Ya kuma yowa kanta gadan-gadan. Cikin fushi da zafin nama ta kauce tana huci. Cikin tsawa ta fara masa magana. Ya ishe ka Alhaji, lalacewa ta bata kai haka ba. Ba na son zina Alhaji, na tsane ta. Don haka idan kana so na ka bari zan kashe aurena sai na aure ka. Maganar tata ma dariya ta bashi matuƙa, ashe ma bata da hankali. Na aure ki? Na aure ki akan wani dalili? To ai ko auren naki zan yi ai na ɗanɗana ko. Ba na cinikin kifi a ruwa da kika ganni nan. Don haka ya zame miki tilas idan kina so na mi gwajin takalmi. Idan ya yi min daidai na ba da sadakinki. Na ɗauki kayana domin duk abin da ya shigo gidana ya zama nawa, ya zama mallaki na kenan. Kuma kike maganar aure, matan aure nawa ke zuwa wajen nan suna roƙona in sadu da su, in biye su. Ke da za ki je Saudiyya, ai zina da kike gudunta yanzu kika fara, tunda ke ba ice bace ba kuma dutse bace. Don haka ban son zagaye-zagaye. Idan kin ƙi ban haɗin kai wallahi zan tura dillaliya a je a soke waccan magana. Don haka shawara ta rage taki. Idan kin amince ga 500,000 ki je ki shirye-shirye da ita. Idan na ji komai zamzam ya mun zan baki mamaki matuƙa da gaske. Idan kin yanke shawara ki same ni a ciki kawai mu ji daɗin mu. Juyawa ya koma ciki ya bar ta a wajen kamar wata gunki, yadda kika san wadda aka sassaƙa tashin hankali ta shiga shi. Ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ita gaskiya ba za ta iya zina ba, domin ta san zina jini take bi, za ta iya jawo wa zuri'arta abin kunya matuƙar aka same ta da wannan aikin. Gashi tana masifar son kuɗi kamar za ta yi hauka, musamman ta ji 500,000. Wata zuciyar na zuga ta, ta ya za ki bari wannan garaɓasar ta wuce ki? Idan kin bashi ai gida ne, wa zai gane ke ba ciki zaki ba tunda kin yi planning, kawai ki bashi haɗin kai. Tuni ta bi shawarar gurɓatacciyar zuciyarta mai tsananin son kuɗi da abin duniya, domin ta lissafa ko Saudiya ta tafi sai ta yi wata 4 za ta samu wa'innan kuɗin, amma yanzu a minti 30 ta same su. Kawai shahada ta yi ta bi shi inda ya nufa, daman ya gama kashe mata jiki, ya tayar mata da tsuminta. An kwan biyu ba a haɗu ba, tana shiga ta gan shi tumbur haihuwar uwar shi, don ya san dama dole za ta amince domin ba za ta wuce tarkon kuɗi ba. Kunyar duniya ta rufe ta ko a jikinsa ya jawo ta, daga nan komai ya canza salo. Tuni ta ba da kai bori ya hau, ba abin da ke tashi sai ihun kuka. Rama tuƙi take tana murmushi kamar wadda aka yi wa bishara da aljanna. Wani shauƙi take ji na ganin Bashir haka kawai a jikinta, ji take kamar ta dawwama tana kallonsa. Baƙi ne amma ba wuluk ba, bakinsa mai kyau ne, ga hancinsa dogo ne sosai amma ya ɗan yi faɗi kaɗan, ga manyan idanunsa, ba abin da ke ƙara ɗaukar hankalinta sama da ɗan baƙinsa. Dariya kawai take tana kissima Bashir. A haka ta isa gida, fat ɗinta ta wuce don ta san momi na fat ɗin daɗi. Gashi tana cikin shauƙi. A haka ta yi wanka ta canza kaya ta fito ta yi fat ɗin baban nata. Ta shiga da sallama, suna zaune kamar kullum yana shan fura. Mayen fura ne daɗi, ko don cikakken bafulatani ne. Cinyar momi ta nufa ta zube tana dariya. A'a Rahama, lafiya kike ta dariya haka? Daga ina kike ne? Daga shopping. Daga cewa zaki je shopping sai yanzu. Wani murmushi ta yi mai ƙayatarwa. Mami, na je gidan ƙawar nan tawa Lawisa. To abin tausayi yaran da mijin, wallahi shi yasa na tsaya na taimaka musu. Dadi ya ce autata ba magana ko? Sorry Daddy, rabin raina. Nan suka sha hira har 12 ta tafi, haka ta kwanta da shauƙi. Shi ko Bashir yana komawa gidan zama kawai yayi jaɓar yana kallon kayan da yaran Ilham. Ilham ce ta ce, Daddy, ita ce wadda ta taimaka mana a asibiti ta biya kuɗin aikin baby boy wanda ka ba wa umman mu ta ɓoye ta dinga kuka wai ba mu da kuɗi, shine wanda ta biya aka ɗaura shi. Kuma Daddy tana yawan zuwa ta yi mana shopping sai Umma ta kwashe ta siyar. Kullum sai ta yi wa umman mu faɗa Akan ta dinga kula da mu, amma bata ɗauka ba. Tana da kirki sosai. Ya isa, ku je ku kwanta. Ku kai kayan ɗakin ku, kun ji? Suna miƙewa ya kishingiɗe ya faɗa duniyar tunani, ya rasa menene yake damunsa.
Kuka take kamar ranta zai fita, ba ta taɓa da na sani a rayuwarta ba sai yau. Da ta san ba tare da Zina za su kasance ba, da ba ta zo ba. Da ta san ba bauta za ta zo da ta yi wa ummanta biyayya. Ta yi da na sani mara ƙirguwa domin ba ta san ta ina ma za ta fara rayuwa da Larabawa ba. Ji ta kawai wasu mata sun ɗaga ta cak, tana turjewa ko ta kanta ba su bi ba, suka fara ƙoƙarin cire mata kaya. Abin da ya ƙara ɗaga mata hankali kenan. Ta kuma rushewa da kuka. Ko ta kanta ba su bi ba, suka cire mata kayan suka mata tuk. Nan wata mata rusheshiya ta zo, daga ganinta ba ta da imani, wata tsawa ta kwaɗa Humaira. "Shut up!" Miƙis ta kame bakinta, jikinta na rawa, da ke tana da ɗan jin Turanci kaɗan-kaɗan mai sauƙi kuma cikin Turancin take magana. "Ku fara aikin ku maza." Ta kuma wani motsin na zaune ta a wajen don ubanta. Tunda ta san kuɗi da kwaɗayi na iyayenki ya sa suka bar ki kika taho bauta, aikin fara kenan daga yau. Makwaɗaiciya kawai. Dama haka kuke da kwaɗayi ku baƙar fata.
Jikinta na rawa suka kwantar da ita, za su wara mata ƙafa ta matse kamar
Cikin habawa cikin fusata ta wanka mata mari wanda sai ta ga taurari, jikinta na ɓari ta ware ƙafar har ta fara mata baki saboda mari. Har ta fasa mata baki saboda mari.
Maza shanye kukanki ki haɗiye kayanki domin ke ma na san ba samun abin da ake buƙata za a yi daga gare ki ba. Daga lokacin za ki san me ake kira da bauta. Za ki san tsananin tsanar da ke tsakaninmu da ku, banza kawai. Buɗe ƙafar ta yi, tuni suka sa mata shaving cream a gabanta, suka sa mata a hammata. Minti 5 suka sa ruwan ɗumi suka fara wanke mata, suna cirewa cikin wani ƙaton baho. Suna gamawa suka fara mata halawa. Tana ihu tana komai, haka suka dinga mata sai da suka cire gashin jikinta tsaf sannan suka bar ta. Gaba ɗaya fatar ta yi kyau, ta yi sulɓi, ta yi santsi. Idan baka yi mata kyakkyawan sani ba, da wahala ka shaida ta. Haka suka duƙa, suna gamawa suka koma yi mata dilka, suna gamawa suka sa ta a cikin wani ruwan turare wanda sai ta yi awa 3 a ciki sannan suka cire ta suka ba ta abinci mai rai da lafiya. Hajiya Azumi ta ji daɗin tafiyar su Humaira, duniya ta yi mata daɗi. Matsalar ta ɗaya Bilal, shi kuma ta san yadda za ta yi da shi. Boarding school za ta kai shi. Bayan ta kai shi boarding, daga nan fa ta baje duniyarta. Duniya sabuwa buɗe ta take ta gudanar da abunta domin burinta ya cika. Zina na hannun ƙawarta har ta fara aikinta hankali kwance. Gefe guda kuma tana farin ciki domin ba ƙananan kuɗi ta samu ba akan Humaira, kuma kuɗin yanzu ta fara karɓar su. Ta san har sai ta gama aikinta ta dawo, a tunaninta kenan, don ita kanta bata san me Humaira ta je yi ba. A tunaninta karuwanci ta je. Zina na sauka a Jidda, a nan ta haɗu da ƙawar mamanta wadda kallo ɗaya za ka yi wa Hajja Fati ka san cikakkiyar 'yar duniya ce. Wani kallo take wa Zina, ta rungume ta tana kissing ɗinta. Duk da ɗabi'ar Larabawa ne, amma ita fa nata da biyu take yin sa. Tana janta suka shiga mota suka nufi gidanta. Nan ta sha mamaki, gida ne daga ganin gidan kamar na karuwai ne. Bata sha mamaki ba sai da suka shiga ɗakin Hajja Fati. Jiri ta ji na ɗibanta saboda yadda ta ga wasu mata su uku tsirara haihuwar uwarsu suna aikata abin da zuciyarsu ke matuƙar so. Sweetheart, ka kwantar da hankalinka ka ji? Yanzu zan je asibiti a ciren implant ɗin. Idan ya so Sai na haifa maka kyakkyawan yara masu matuƙar kama da kai, domin a yanzu na shirya baka farin ciki. Murmushi yayi mai ƙayatarwa, duk da ƙasar ransa yana matuƙar jin zafin Gwaggo. Ya ƙudiri niyyar ya je ya nuna mata kuskurenta. Ga dama kuma ta samu. Miƙewa suka yi tare, ta fice daga side ɗin tana dariya ƙasa-ƙasa. Shi ma sake shiryawa ya fice. Ya kira Idi suka fita domin zuciyar shi zafi take masa, ba zai iya jurewa ba sam cin amana. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba